Ramadana fa ya zo muku, shahrun mubarak, wata mai albarka, faradallahu azza wa jalla alaikum siyama, Allah ya farlanta muku azumtar sa, tuftahu fihi abwabus sama, ana buɗe koyin sama, wa tughlaqu fihi abwabus, ana kulle koyi na wuta, wa tughallu fihi maradatu shayatin, ana ɗarme kangararrun shedane. Idan kaga a nan sai aka ce kangararrun shedane. Haka a Ramadana ma ana yi samun mutane kaga suna shakiyanci, suna abin da bai dace ba. Dan ba wai an ce ba za a iya saba ma Allah ba ne a cikin watan Ramadan, a'a, amma kangararrun daga cikin shedanu to su ake ɗarme. Shi yasa sai kaga ko lalatattun ne to sai su rage a cikin watan Ramadan. Manzo Allah ya ce lillahi fi lailatun khairun min alf shahr. Allah yana da wani dare a cikin watan Ramadan ya fi wata 1000 shekara 80 da doriya. Saboda al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sakamakon kwanakin da muke yan kaɗan ne, shekara 60 ne zuwa 70, kaɗan ne masu wuce haka, sai aka mana ƙari da irin wayannan lokuta masu albarka wanda za mu yi ibada kuma sai a lullunka mana, sai mu yi ibada sai a lullunka mana. Duba sallah za mu je mu yi a masallacin harami, sallah guda ɗaya in kai a masallacin Makka mai alfarma kamar kai sallah 100,000 a garin ku, kaga sallar shekaru ce. Idan kai sallah ɗaya a masallacin Madina sai zama kamar kai sallah 1000, in kai sallah a Baitul Maqdis kamar kai sallah 500. To haka sai Allah yake ba mu irin wannan kwanuka wanda suke masu albarka. Da haka ma manzo Allah ce man hurima khairaha faqad hurim. Duk wanda aka haramta mai samun albarka wannan daren to kamar an haramta mai alkhairi baki ɗaya. Ashe da haka musulmi yana gurin Ramadan, Ramadan, Ramadan. To kuma a Ramadan ya zama kuma babban abin da kake hari bayan neman yarda Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kana harin daren Lailatul Qadr. Hadisi na cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Malamai suka ce abin da yasa manzo Allah ya faɗi wannan abubuwan saboda abubuwa ne guda biyu: dan ya farkar da sahabbai, ma'ana ya zuwa ga falalan lokacin da kuma matsayin lokacin, sannan kuma dan ya daga himmar su, ya zabarar da su akan rayu lokutan. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya shi da gafara, ya ce wannan hadisin asali ne wajen yi wa musulmi barka da watan Ramadan idan ya kama, a faɗakar da musulmi, a taya su murna, kuma a ambata musu wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da watan Ramadan. Wata ne mai albarka, na daga cikin albarkarsa in watan ya kama kai da kanka sai ka ji kana son ka yi ibada, kana son ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala doriya akan jiya da shekaran jiya kafin Ramadan ya kama. To sai a samu gafarar zunubai, sannan kuma sai a lullunka lada wanda yake mai yawa. Watan Ramadan, ya yan uwa, yana da khasa'is masu yawa, yana da fada'il, akwai wasu faraloli da wasu abubuwa da Allah ya ware ya bambanta watan Ramadan da sauran watanni. A gurguje, watan Ramadan Allah ya kebantar da shi, ya sanya shi lokaci ne da aka saukar da Alƙur'ani, lokaci ne da aka yi ka saukar da wahayi. Allah ta'ala ya saukar da manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saƙon da Allah ya ba da ga manzan Allah cikin watan Ramadan, hasken da ya gama duniya gaba ɗaya a cikin watan Ramadan ne. Ma'ana maganar da aka yi da mafificin halitta da tsakanin shi da mahaliccinsa da aka aiko mala'ika Jibril a cikin watan Ramadan ne. Allah ya keɓanci watan da saukar mafi girman littafi ga mafi girman manzo kuma ga cikin mafi girman watanni, wanda shi ne watan Ramadan. Da haka Allah ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan Ramadan wata ne da Allah ya saukar da Alqur'ani, shiriya ne ga mutane. Allah ka sa Qur'ani ya zama shiriya gare mu. Hujja ce ta shiriya, sannan kuma bambantawa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko mu amfana da abubuwan da muke karantawa. Sannan wata ne wanda Allah ya kebantar da shi da mafifitan ayyuka da mafi kaunatuwa al'amurra wajensa, kamar yadda muka gabatar da wannan hadisi na cewa to aikin ɗan adam nashi ne banda azumi. Allah ya ce da wani nake sakautawa da shi. Da haka Abi Umama, Allah ya kara masa yadda, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne Allah ya fi ƙauna gaba ɗaya a cikin ayyuka. Sai manzon Allah ya ce alayka bis sawmi fa innahu la yadila la, ka je ka yi azumi, ba sama da azumi. Kaga wannan yana nuna mana ne falala ta azumi, ba ma na watan Ramadan ba, azumi da zaka yi dan Allah kowace rana. Dan duk azumin kai guda ɗaya, kamar da hadisi Abi Sa'id al-Khudri ya nuna, to za a nesantar da kai tsakaninka daga barin shiga wuta tafiya shekara 70. Duk azumi guda ɗaya kai dan Allah, ka yi ƙara rata tsakaninka da wutar jahannama ta shekara 70. Wannan azumin nafila, ba azumin watan Ramadan ba. Kaga kuma wa azumin watan Ramadan Allah shine kawai masani. Da haka dukkan manyan ibadu gaba ɗaya Allah ya tara su a cikin watan Ramadan. Na daga cikin wayannan kaga yin azumi.
Na daga cikin wannan sallah, na daga cikin wannan addu'a. Shi yasa ma a tsake tsakin ayoyin da suke bayani akan azumi, Allah ya kawo ayar addu'a da nuna maka lokacin roƙon Allah ne. Duk abin da ka sa a gaba, to kai ƙoƙarin cin masa a watan Ramadan. Da haka Allah ya kawo idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. To sannan kuma ga tilawar Qur'ani, ga na biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ga kyautatawa abubuwa daban-daban. Sannan watan Ramadan yana daga cikin khasa'is da Allah yake bance shi da shi, ma'ana wata ne da ake gafarta zunubai. Dan manzo Allah ya ce Ramadanu ila Ramadan, yanzu tun Ramadan da muka yi bara zuwa wannan Ramadanan na bana, annabi ce mukaffiratun ma bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Allah yana kankare duk zunuban da muka ɗauka daga bara zuwa bana, amma da sharadi in ba mu manya-manyan laifuka ba, irin su zina, irin su shan giya, irin caca, irin gulma, manya-manyan laifuka su sai an tuba. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa da manzo Allah ya ce fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha salatu wa siyam wa sadaqa. Duk irin matsaltsalin mu na yau da gobe game da iyalanmu da dukiyoyinmu da kaza da makwabtanmu da muke zama na yau da gobe, to Allah ya sa kafara su cikin sallah da azumi da kuma sadaka. Yana daga cikin khasa'is da Allah yake banci watan Ramadan, a cikin shi ake yanta bayi daga barin shiga wuta, kamar da muka faɗa, inna lillahi inda kulli fitrin utaqa wa zalika fi kulli layla. Duk in aka zo buɗe baki, dimbin adadi ne mai yawa da wanda ba wanda ya san adadin sai Allah, sai a ce gaba ɗaya wa'annan ba su ba shiga wuta. Allah ka sa mu da ciki. Yana daga cikin khasa'is na Ramadan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masu azumi za su rabauta da wasu abubuwa manya-manya na karamci. Kaga in kana azumi ka wuni baka ci baka sha ba, to bakinka ma in kana magana sai ka ji yanayin sa bai da daɗi. Sai Allah ya ce to khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Wannan yanayin bakin mai azumin, Allah ya ce na fi ƙaunarsa sama da turaren almiski, shine mafi kanshi da daɗi a wajen Allah sama da turaren almiski. To sai Allah ya sanya kuma wani karamci, ya ce duk mai azumi tun daga ketawa alfijir har zuwa faɗawar rana su ne awoyin da ake azumi, da aka lissafi da awatul mustajabat. Duk addu'ar da kai Allah zai karɓa, ma'ana la turaddu, ba za a dawo maka da addu'a ba. Sannan kuma mai azumi saboda wannan azumin zai cece shi a gobe ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya yi ƙofa ta musamman a cikin gurin aljanna guda takwas. Akwai wata ƙofa da ake ce mata Arrayyan, ba mai shigar ta sai masu azumi, da sun shiga sai a kulle kawai, ƙofa ce ta masu azumi. Allah ka sanya mu a ciki. Wani karamci da Allah ya ba da kuma aljanna, wannan gidan da muka ambata wanda yake na musamman da Allah ya tana da masu azumi, wannan irin wannan gida wanda gida ne wanda yake na musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada. Da haka yi masu albarka, a dunkula a taƙaice kafin bayanan da ya kamata mu ambata mu dunkule na hukunce-hukuncen azumi, kuma gobe kai tsaye sai mu shiga cikin tafsiri. Me ya wajibin da ke kanmu a matsayin mu na al'ummar musulmi? Gashi Allah ya mana tagomashi mun isko watan Ramadan. Dan wannan ranar diyawa ba ra'ayin ta da su wani sun mutu sun koma ga Allah. Da za a tada su daga kabarin su, Allah ya ce me kuke so? Ta ce Allah a maido mu duniya mu sake watan Ramadan. To amma mu gashi da ranmu da lafiyar mu kuma ga Ramadan ya kama. To shine abin da ke kama, shine mu Allah tabaraka ta'ala godiya akan ni'imar ya isar da mu watan Ramadan. Dan ni'ima ce wanda bayan ni'imar musulunci ba wata ni'ima sama da kuma a ce Allah ya sake maimaita maka watan Ramadan. Ga wani labari da zai karfafe mu, wannan ban manta ba na taba ambata mana shi akan wannan mimbari namu na karatu mai albarka. Al-Imam Ibn Majah da al-Imam Ibn Hibban da al-Imam Al-Baihaqi, hadisin Imam Al-Albani ya inganta shi daga Talha ibn Ubaidillah, Allah ya kara masa da yake cewa wasu mutane ne guda biyu da suka zo min Bali. Wayannan mutanen guda biyu sun zo daga cikin wata kabila ne, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kana islamu kuma jami'an, dukkan su suna zo sai suka musulunta, su biyu kowa sai musulunta. Ka san mutane ɗabi'a su ba ɗaya bace, fa kana adu ma ashadda ijtihadan min al-akhar, ɗayan sai zama ya fi ɗayan ƙoƙarin ibada. Fa ghazal mujtahid minhuma fastushhida, ɗayan sai je yaƙi tare, yaƙi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko sai Allah ya rubuta shi shahada. Gashi ya musulunta, gashi da ƙoƙarin ibada, kuma kai tsaye Allah ya taimake shi kuma ya shahada. Akwai wani abin da yake nema bayan wannan? Ai babu wani abu sama da haka.
Kaga shahidi ɗan aljanna ne da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗayan kuma da bai kai shi ƙoƙari ba, bai mutu ba sai bayan rasuwar wancan da shekara ɗaya. Suma makasa al'akhar ba da musana sun mutu shi ma sai rasu bayan shekara ɗaya. To Talha ibn Ubaydullah yake ba mu labari, ya ce fara'aitu fil manami, sai ya mamalki, ya ce baina ana inda babil jannati, ina dab da ƙofar aljanna, kawai gani a ƙofar aljanna. Inji Talha ibn Ubaydullah, wanda yana ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna tun a nan duniya. Yake cewa iza ana fihi ma, sai gani ga wannan mutane guda biyu, wanda ɗaya sun musulunta tare, amma ɗayan ya fi ƙoƙari kuma shi ya shahada, ɗayan kuma bayan shi da shekara guda ya mutu a gida, ba shahada ya yi ba. Ya ce kawai sai na ga sun makaraja, sai na ga kawai makaraja kharijin, sai wani mutum ya fito daga aljanna, kaga mala'ika kenan. Fa azina lillazi tuwfiya al-akhira minhuma, sai ya izini ga wanda ya mutu daga ƙarshe, ya ce ina suke mutanen nan guda biyu? Sai ce to kai da ka rasu daga baya zo ka shiga aljanna. A zahiri wa ya kamata ya fara shiga aljanna? Wanda ya fi ƙoƙari, wanda ya kuma mi ya yi shahada. Sai aka ce wancan da ya mutu daga baya da shekara ɗaya ya zo shiga aljanna. Ba Allah na sai zo shiga aljanna. Talha ibn Ubaidullah yake cewa sun makaraja, da ya shiga kuma sai sake fitawa, fa azina lillazi stushhida, sai ya izini kuma ga wannan wanda ya shahada, sai ce to kai ma ka shiga aljanna. Wa ya rage wani? Wanda ya rasu daga baya shi ya rage wanda ya fi ƙoƙari kuma wanda ya shahada. Sun maraja ilayya, sai dawo wajena. Faƙala sai ce irji fa innaka lam ya'ni laka ba'du, kai kuma lokacin mutuwar ka bai ba, lokacin shiga ka aljanna da sauran tukun. Eh, kai ma za ka shiga amma da sauran lokaci. Allah ka sa mu cikin aljanna. Allah ka sa mu duka yan aljanna ne. Allah ka sa wuta ba ta da rabuwa ta tare da mu. Allah ka sa ka mu mutu da haƙƙin kowa. Talha ibn Ubaidillah, abin mamaki ya faru ko bai faru ba? Abin mamaki ya faru. Yace fa ajibu li zalika fa asbaha Talha yuhaddithu bihi an-nas. Kawai sai ki ba mutane labari ga abin da ya faru ga wani da wani. Sai ki ba mutane labari, sai abin ya zama hirar majalisa, can ana faɗi, can ana faɗi, mutane suna ta mamaki. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare shi. Wa haddasuhu alhadith, annabi ce wai me ke faruwa? Sai suka labarta manzon Allah labarin. To kaga ai an zo magana cikewa ko? Daga nan kuma sai a ji fashin baki. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qala, sai ce min ayyi zalika ta'jabuna, me yake ba ku mamaki a ciki? Suka ce ai mu abin da yake ba mamaki ya ma'aikin Allah. Fa qalu ya rasulullah, hadha kana ashadda ar-rajulayn ijtihadan, shi fa wannan ya fi ƙoƙari ya ma'aikin Allah. Sun mastu shahida, sannan kuma shahada yayi. Wa dakhala hadha al-akhir al-jannata qablahu, kuma wannan da ya mutu daga baya da bai kai shi ƙoƙari ba kuma ba shahada yayi ba, kuma ya riga shi shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ambata masa haka, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi musu tambaya, ya ce alaysa qad makasa hadha ba'da musana, shin wannan ba ya rayu shekara ɗaya bayan shi ba? Suka ce bala ya ma'aikin Allah, haka ne ya ma'aikin Allah. Yace wa adraka ramadana fasama, shin ba ya sake ganin watan ramadana da wannan bai gani ba kuma ya azumce shi? Suka ce bala ya rasulullah. Suka ce ƙwarai ya ma'aikin Allah. Wa salla kaza wa kaza min sajdatin fi sana, ba ya yi sallah ba, ya ma Allah sujada kaza adadi mai yawa a shekara. Suka ce bala ya rasulullah. Sai manzo Allah ya ce to ba rige shi shiga aljanna ba ne kadai ba, saboda ya riski ramadana, ya ga ramadana da wannan bai gani ba, da haka ratan da ke tsakaninsu fa ma bainahuma abada mimma baina samai wal ard. Yace fa ma bainahuma ab'ad mimma baina samai wal ard, tsakanin su fa ya fi tsakanin sama da ƙasa, ya fi tsakanin gabas da yamma. Ba da shiga aljanna kadai ba. Me yasa ya jama'a? Saboda ya ga ramadana shi bai gani ba. Haka sai mu Allah tabaraka ta'ala godiya, Allah ya maimaita mana mu yi ta ganin ramadana wanda yake mai yawa. Da haka yi masu albarka, Imam Ibn Jauzi Allah ya ji shi da gafara ke cewa tallahi, ya ce na rantsi da Allah, law qila li ahli al-qubur tamannaw la tamannaw yawma min Ramadan. Da za a ce ba wanda suke cikin kabari ku yi guri mu kuke so Allah ya baku, ta za su yi a ba mu rana ɗaya yau kin nan da mu muka same ta, ko suna son yini ɗaya na Ramadan. To amma shikenan fata Ramadan lokaci ya riga ya wuce. To kai da Allah ya baka yini ɗaya, ko kila za ka yi Ramadan daga sai ka falka kama kan ka tsari, dai in Ramadan ya kama baka da program, wallahi da Allah ka ci ribar Ramadan. In baka riga ka yi ba a yau, sai ka sauri ka yi tsarin ka, kuma ka yi shawara da ma'abuta ilimi su dora ka kan hanya. Don haka Mu duba girman wannan al'amari, girman wannan mas'uliyya, mu kan mu yi wasa da ayyuka wanda suke na ibada ni da gaske. Duk Ramadana in ya zo, malamai suka ce ka ɗauka kamar shine Ramadana ka na ƙarshe. Mu ɗauka ba mamaki wannan Ramadana duka shi sai dai baɗi wani ya zo ya tafsiri a wannan masallacin, amma shi mai gabatar da tafsirin ba mamaki ya koma ga Allah. Ba mamaki daga wannan Ramadana mai jan bakin babu shi, ba mamaki da yawa daga cikin ku kuma za su ga Ramadana baɗi ba. Da haka da Ramadana ya zo, ɗauki kai a wajenka na ƙarshe ne, to iya bakin iyawarka, mana kuma sai ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa masu albarka, hukunce-hukuncen da za mu gabatar da su a taƙaice insha Allah Tabaraka wa ta'ala shine kamar yadda muka sani, Ramadana yana da hukunce-hukunce masu yawa. Akwai hukunce-hukunce wanda yake na azumi, wanda dai shi azumi mun sani kullum abin da a harshen Larabci aka ce azumi shine kame baki, al-imsak. Kuma a shari'a an ce azumi shine al-imsaku bi niyyati ta'abbudi an al-akli wash-shurbi wa ghashiyan nisa wa sa'ir al-muftirat min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi shams. Wannan shine azumi, a kame baki amma da niyyar ibada. Dan wanda wani bai ci ba, ba ya da kodala, bai samu abinci ya ci ba, ya azumi, bai azumi. Ba a ci ba a sha ba amma da niyyar ibada, ba a kusanci iyali ba da niyyar ibada, tun daga ketawa alfijir na gaskiya har zuwa faɗuwar bana. A kula da kalanda ƙwarai, alfijir ya canza, ka aje ana kiran sallah irin na da kafin Ramadana ya kama a yi tashar ruwa. Kirdadan lokacin nan da ake ba da a waya, ko ba zai zama tabbas 100% ba, to sai ya zama mana kamar wata umda. Kenan in aka ce maka alfijir na ketawa ƙarye kaza a waya, to ya kamata kai kafin lokacin da minti 10 ka kammala sahur, haka kiyaye. To kaga yanzu da 41, ko ka ce da 41 alfijir ke ketawa, to ya kamata ce da rabi ka kammala. Saboda sahabbai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa rata, ko ya ce abin da ya kamata a sa tsakanin kammala sahur da ketawa alfijir gwargwadon da za a karanta aya 50. Ka ko da suratul mursalat ne kuma ga karatu ba mai sauri da yawa ba kuma ba mai nawa ba, to kaga za a yi minti 5 ko abin da ya kama da haka. To kan mu yi wasa da wannan wajen fadawar rana. A kirdarin lokacin yanzu 6 ne da minti 37, kuma yana ƙara hawa. Kenan sai mutum karanci shi kuma sai kai ni 6:40, kaga ƙara minti 2 zuwa 3 kenan ko. To kenan wannan sai zama an kiyaye. Mu kula da wannan ƙwarai da gaske, kar mu dogara akan kiran sallah na da dama daga cikin ladananmu da musan lokaci ba, sai mu yi ibadar mu ta zama gurguwa ko ba tare da mun sani ba. Da haka yan uwa masu albarka, daga cikin abu wanda yake mafi muhimmanci, azumi yana da rukuni ne kawai guda biyu. Mun sani wannan azumi, kamar yadda muka sha bayani, an farlanta shi ne shekara ta biyu bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka yanzu yau azumin da ake yi azumi ne na 1400 da kusan 40 da sai ka rage da 46 kila, ko ka ce da 46. Azumi ne na 1446, tunda shekara ɗaya ce kawai aka yi ba azumi bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo Madina. Kamar yadda an fara da kawai kalmar tauhidi ce, sai da aka shekara 10. Bayan shekara 10 aka farlanta sallah, aka shekara 3, sai Annabi bayan shekara 13 ne ya dawo Madina. To aka yi shekara ɗaya akan haka ake. Sai ta biyu aka farlanta azumi da zakka. Sai a shekara ta tara kuma ƙarshe aka kulle da farlanta abin da ya shafi aikin hajji, wanda shi ne abu na ƙarshe. Shi yasa manzo Allah ya aikin hajji guda ɗaya, saboda shi kadai ne. Bayan shi wani aikin hajji bai dawo kuma ya koma ga Allah a cikin watan Rabiul Awwal. Yanda haka kuma yayi umara ne guda uku, kuma duk yayi su ne a cikin Zulqa'ida. Kuma umara a wannan watan take da falala, in mutum yi umara a Ramadana kamar yayi aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka na daga cikin abin da ya kamata mu sani, shi watan Ramadan yana da azumi, yana da rukuni guda biyu. Rukuninsa na farko shine dole sai mutum ya yi niyya. Niyya kuma kwana ake da ita. In kai niyyar nan ɗaya jiya ta ishe ka har Ramadan ya kare. Sai dai malamai sun ce an so duk dare kuma a jaddada, kamar da dama daga cikin malamai suka ambata. Amma sai dai in rashin lafiya ce ta gifta ko kuma wani abin da ya kamata haka, kamar muhadara da muka gabatar ta shekaran jiya ne dogon bayani akan haka. To sai kuma kame wannan daga ketawa alfijir ne zuwa faɗawa ranar. Allah cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To a dunkule a taƙaice, su wane ne azumi ya zama wajibi a kansu? Yana cikin matsala da ya kamata mu ambata. Shi azumi wajibi ne akan duk mutumin da ya zamanto ya cika sharuɗa biyar. Musulmi sharaɗi na farko, baligi sharaɗi na biyu, wanda ya balaga shine namiji ɗan shekara 15, kaga ya zama baligi, dole ya azumi daidai kamar kowa. Mace in shekara 9 ko 10 ko 11, ya danganta, inda ta fara jinin al'ada ta zama mace.
To sai kuma na uku shine ya zama mai hankali. Na huɗu ya zamanto yana da ikon yin azumin, baya da uzuri, ba mara lafiya ba ne ba ko mai larura, tunda wani zai zo duniya har ya koma ga Allah bai taba yin azumi kuma ya mutu shiga aljanna. Saboda sai in ka baka da larura, baka da uzurin da zai hana ka yin azumi. Wannan uzurin kuma mun sani, ko ya zama rashin lafiya ne da ba a tunanin warkewa, ko ya zama tsufa, ko ya zama ma'ana mata da suke cikin yanayi wanda su, ko ya zama uzurin da za a iya rama, ko ya zama uzurin da ba za a iya rama ba, wanda a dunkule ne ma'ana akwai uzurruka da za su sa a ajiye azumi daga baya a rama, akwai uzurruka da za su sa a ajiye azumi sai dai a ciyar, akwai uzuri da zai sa a ajiye azumi ba za a ciyar ba, ba za a rama ba, shine kamar rashin lafiya ta larura hankali. Mutum bai samu lafiya ba, kaga shi ba wani abu, ko kuma tsohon da ya kai shi ma ya fita daga hayyacinsa, kaga shi ma kamar ya zamanto mara lafiya ne, to su wannan ba komai a kansu. To da haka yan uwa masu albarka, wayannan su ne sharuɗa na yin azumi. Dan shi kaga da aka ce musulmi banda kafiri, da aka ce baligi, yaro ƙarami sai dai a sashi idan ya saba, dan kafin ya balaga an mai gata, amma ba dole ba ne akan shi, kamar da sahabbai suke sa yayansu. To sannan kuma da aka ce sharadi na uku shine hankali, saboda an ɗauke alƙalami kamar yadda hadisi annabi ya nuna daga dukkanin mutanen da ya zamanto kamar misali mutumin da yake baya da hankali sai ya samu lafiya, yaro sai ya balaga, mai bacci sai ya farka. Da aka ce kuma iko a kai, saboda akwai tsoho takwab baya iya azumi, baya iya riƙe yunwa, akwai tsohuwa, akwai mace mai shayarwa da mace mai juna biyu. To amma su wannan in kansu ne matsalar, to hukuncin su hukuncin mara lafiya, in kuma abin da ke cikin cikin su ne, to wannan za su rama azumi kuma daga baya ma su ciyar. Akwai rashin lafiya kuma kamar yadda muka ambata, wanda ita ma tana da mataki mataki irin nata. Akwai rashin lafiyar da ake warkewa, akwai rashin lafiyar da kila warkar ta shine mutuwa. Da aka ce kuma ya zama yana zanne a gida, saboda matafi kaga Allah ya sauke masa, sai dai daga baya ya rama dan shi ma ya zama daidai da kowa. To da haka kaso na farko wanda ya zama wajibi ne a kansu su yi azumi, ko kuma ya zama wajibi ne su yi azumi kuma haramun ne su ajiye azumi, kaga su ne da suka cika wannan sharuɗa guda biyar. Dan musulmi baligi mai hankali wanda yake iyawa kuma yake zaune a garinsu, yake zaune a gida, kaga shi ba makawai ya ce ba zai yi azumi ba. Da bai yi azumi ba ya saba wa Allah, wannan ya zama babban laifi ne, ya zama ya aikata babban laifi wanda yake mai girma, wanda hukuncinsa yana nan a wajen malamai. In ma ya kai inkari ne yake na farlancin azumin, kaga zai fada kuma cikin wani hali ma wanda za a ba shi dama ya tuba, in bai tuba kuma a kashe shi. To sai wanda ya zama wajibi ne su kuma su ajiye azumi, haramun ne su yi azumi, mace mai haila da mai biki, su dole kawai su ajiye azumi, daga baya in su sai su rama, sallah sai ba za su rama ba, kamar da wannan shine hukunci. Sai kuma wanda ya zama an ba su dama su ajiye azumi amma wajibi ne su yi mai su rama, to su ne matafi da mara lafiyar da ake sa ran ya warke. Allah ya ce wa kana maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To sai kaso na huɗu wanda ya zama to su an ba su dama su ajiye kuma amma sai dai su ciyar, shine kamar tsoho namiji da tsohuwa mace da marar lafiya, rashin lafiyar da ake tunanin da wahala a warke, an gane ku, da abin da ya kama da haka. To da haka wayannan su ne. Sai mas'ala ta kusan ƙarshe shine masu abubuwan da suke bata azumi. Azumi yana da abubuwa da dama da suke bata shi. Na daga cikin abubuwan da ke bata azumi akwai abubuwa kamar haka. Na farko dai, abin da yake bata azumi kwata-kwata ya zama azumi ya lalace, to shine mutum ya ci abinci ko ya sha da gangan. Dan wanda ya ci ya sha da gangan, to kaga shi wannan azumin sa ya lalace, dan haka kuma har ma sai yayi kafara. To amma inda mantuwa ne shine a nan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya manta ya ci ko ya sha, man nasiya wa sa'im fa kala aw shariba fa yutimma sawma, ya cika azumin sa, fa inna ma ta'amahu Allah wa saqahu. Allah ne ce da shi shayar da shi. Sai da dama daga cikin malamai, musamman malaman malikiya, da suke cewa zai rama ba dan komi ba, ma'ana dan kiyayewa saboda wannan mantuwa da yi. To sannan na daga cikin hukunci shine ko mutum ya yi amai da gangan, kuma musamman ya zama to shine ma ya jawo aman. To mutum ya yi amai da gangan, shi ma azumin sa ya lalace. Kenan da haka in amai zuwa yayi, in dai bai zo baki bai koma ba, to ba damuwa. Amma in dai ya zama to da gangan aka jawo amai aka yi, to azumi ya kare. Sai kuma mace ce ta ɗauki azumi sai jinin haila ya zama ta ko da saura minti 5 ne rana ta fada, ita ma hadisin Abi Huraira ya tabbatar da cewa azumin ta ya kare. Ko kuma ta haihu dab da shan ruwa, shi ma azumin ta ya kare.
Wannan azumin baya cikin lissafi, za a rama, ko kuma mutum ya yi wasa da gabansa da gangan har ya fitar da mani ko abin da ya kama da haka, kenan da haka shi ma wannan zai lalata azumin sa, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi kudusi wanda Allah yake cewa ya ɗau ta'amu wa sharabu wa shahawatuhu min ajli. To sai kuma a taraddud fi niyya da mutane suke yi, ko niyyatul iftar, mutum ya niyyar kawai ma ajiye azumin gaba ɗaya, yana azumi ya cewa kawai shi ya ma fasa. Don wanda gaske ne ya fasa shi kenan, ya kakkaɓe niyyar azumi shi kenan, babu azumin sa. To da haka da ya kamata mutane su kiyaye kuma su riƙa tambaya. Duk abin da ya kawo makogwaro jama'a ya karya azumi. To sai dai akwai abubuwa da dama da kuma wanda su ba sa karya azumi, amma kuma na daga cikin abin da ke karya azumi, ko wajen alwala aka yi sakaci ruwa ya huce, to shi ma in aka shi ruwan ya kai makogwaro an haɗiye, to ba azumi ya karye. To sannan kuma yana daga cikin abin da ke karya azumi wanda wasu malamai suke ganin ba sai an rama ba, shine in an tirsasa mutum aka yi kawai suka tare ka suka ce dole sai ka ci ko sai ka sha. To da dama suna ganin ba sai an rama ba, amma malamanmu na malikiya sun ce mutum zai rama azumi daga baya. To sai kuma wanda ya manta yana tsammani alfijir bai keto ba, irin wanda zai tashi ƙarfe 6 sai ya gama sahur shi sai ya gane ma gari ya waye, to shi ma nan sai an rama azumi. Ko kuma wanda zai zama shi na tsammani rana ta wada, sai bayan ya ida shan ruwan shi sai ya tsinkaye ta, shi ma nan sai ya rama azumi. To da haka akwai abubuwa da dama da suke karya azumi. Na daga ciki akwai ridda, in mutum ya bar musulunci to kaga ba musulunci ma balantana azumi, duka wani abubuwan da suke karya azumi. To amma da suna karya azumi ne banda kafara, amma karya azumi da kafara, karyawar gangan ko kuma saduwa da iyali. In mutum ya sadu da iyalinsa to shi kenan azumin sa ya karye kenan, kamar yadda wannan mutumin a cikin hadisin Bukhari da Muslim, mutumin da ya zo jama'a Allah ce ya halaka, me ya faru? Ya labarta manzo Allah labarinsa cewa ai ya afka wa iyalinsa ne. A ƙarshe aka ce to je ya yanta bawa, ya ce baya da hali, ya azumin wata 2, ya ce wata ɗaya ma ya kasa, ya magana wata 2 kuma. A ƙarshe ya ce da mutum 60, ya ce babu. Ya zauna, ƙarshe Allah ya kawo aka ba shi ya ce wai tsakanin Makka da Madina akwai da ya gidan shi talauci. Annabi ya murmushi har ga hakuransa. A ƙarshe aka ce je ya ce da iyalinsa. To da haka wannan duka rangwame ne na musulunci. To akwai abubuwa da su kuma halaka ne in mai azumi ya yi su ba laifi. Kaga asuwaki mutum zai yi, in banda kamar Imam Ahmad da yake ganin cewa in azahar ta wuce kar a yi tun rana ta faɗa bakin ka yana wannan yanayin. Wanka na jin sanyi, mutane suna tambaya, mutum zai wanka ya zuba ruwa kawai zai kiyaye kai sha. Shi ruwa in kai ka ratsa shi bai karya maka azumi, sai in shi ya ratsa ka. An gane ko? Eh, in ruwa ya ratsa ka azumin ka ya karye, amma ka ratsa shi to azumin ka bai karye ba. To sannan kuma haka nan in dare ne mutum zai ci zai sha zai sadu da iyali ba komai. Bulaguro na buƙata halaka ne a ajiye azumi, amma bulaguro na da gangan to wannan shine ba a yadda ba. Kawai an yi goma ta daɗi za a fara goma ta wuya ka kirkiri bulaguro, shine ba a yadda ba. Kaga duk mutane akwai dabaru. Sannan kuma magani din na halaka za a iya amfani da shi wanda aka san cewa ko da allura irin wannan ta masassara da ake babu laifi za a yi. Yana akwai abubuwa da dama da gwada jini, abubuwa duk za a yi ko mai azumi in dai ba serum ba ne ba, dan shi serum abinci ne yana karya azumi. Tauna ma yaro abinci in za a kiyaye duk sai a yi. Sanya turaren wuta, sanya turare, jiya ma wani yana magana cewa za a fesa turare, za ka fesa turare duk ba a karya azumi. Akwai abin da kuma kamar zai karya azumi amma an yi afuwa, shine kamar misali haɗiye miyau, in dai naka ne ba na wani ba to ba a karya azumi, amma na wani yana karya azumi. Kaga shi gwamnati ba zai gane ba. To sai abin da ya shayi kuma in amai ya rinjaye mutum ko ƙwarnahi, an gane ko, shi ma nan babu laifi, wannan baya karya azumi in dai ba ya ko bayan ya zo harshe ya koma ciki ba. To sai haɗiye kuda, ka san akwai kuda sai zo sai faɗa maka, kawai sai ka haɗiye. In ka haɗiye kuda to wannan azumi bai karye ba, an maka afuwa saboda ba kai ka so baka ci kudan. Ƙurar kan hanya kana niƙa kana sai da fulawa, to wannan an yi afuwa. Ka wayi gari kana da janaba ba kai wanka ba, kai sahur ma a haka nan, sai dai kai zama ɗabi'ar ka kullum, shi ma nan babu laifi. Mutum yana kwanci sai ya mafalki, kawai da ya tashi jikin shi ya ɓaci da mani, to da haka shi kenan azumin sa daram, to sai ya wanka shi kenan Wannan baya karya masa azumi. Da sauran abubuwa daban, kamar ko mutum ya ci ko ya sha da mantuwa kamar yadda muka ambata. Yana daga cikin abu mai muhimmanci da za mu liƙe don sauran minti 3. Matsalar ƙarshe shine ladubba da aka so ga mai azumi ya kiyaye. Yana da cikin ladubba da ake so mai azumi ya kiyaye yin sahur. Jama'a, ana wasa da sahur, ana wasa da sahur ƙwarai, sai an kiyaye. Annabi ne ce ta saharu fa inna fi sahuri baraka, ku yi ka sahur, a cikin sahur akwai albarka. Bambancin azumin mu da azumin Yahudawa sahur. Ko in ka ci abinci yana baka matsala, to ka farka lokacin sahur ƙarshen dare, ƙarfe 5 kin nan da ake tashi, ka kurɓa ko da ruwa ne makwata ɗaya, to Allah sai baka ladan sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba za ta gushe ba da alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki, suna jinkirta. Kuma ba a sahur cikin dare, ba a ci kawai a kwanta ci ake sahur, a'a, so ake yi shi ƙarshen dare dab da ke tawa alfijir, shi ya fi farala. Kuma komi kai ko ruwa ka kurba sau ɗaya kayi sahur, ba dole sai ka ci abinci ba. Annabi ya ce as-sahuru baraka fala ta dawo, sahur albarka ne, kar ku bar shi, ko da ɗayan ku ne ya sha ruwa makwata ɗaya. Walau an yajra ahadukum fa'an fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala al-musallin. Dan Allah da mala'ikunsa suna salati ga masu sahur. Kaga salatin Allah kuma shine ya yabe ka a fada shi. To ko shugaban kasa zai yabe ka a fada shi, kaga Allah ya yabe ka a fada shi, mala'iku kuma su ce Allah gafarta ma wani, shine salatin mala'iku. To sai kuma na daga cikin ladubba gaggauta buɗe baki. A kula wajen gaggauta buɗe baki, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da an ce rana ta faɗa, kan mutum ya ce sai ya yi sallar magriba, ba jarumta ba ce. A fara buɗe baki kamar da hadisin Bukhari ya nuna. To sannan sai kuma cikin ladubban buɗe baki mataki kamar uku ne. Ana son duk irin abin da mutum yake kai da kawansa, to ya zama to ya dan ware dan minti 30 kafin lokacin shan ruwa, ya zauna ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi addu'a, ya roƙi Allah buɗe bakin ɗayan biyun uku, ko ya buɗa da kayan ɗanye, shine mataki na farko. Abin da wuta bata taɓa ba, mangwaro ne, kankana ce, an gane ko, abarba, lemu, duk dai abin da wuta bata taɓa ba, to shine mataki na fari. Kaga ko da bino ne in ɗanye ne shine mataki, amma irin da bino mu bushashe, to shi wannan mataki na biyu ne. Mataki na biyu ne. Sai kuma mataki na uku, bakin ruwa wanda ba a haɗa shi da komi ba. Idan kaga mutum ya kiyaye azumi ya fara buɗe baki da taba kamar yadda wasu suke yi, ya kamata a kula, ko kuma misali wasu abubuwa daban ya kamata a kiyaye. Wannan shine sunnar Manzon Allah, ko shine abin da mutum zai samu Allah mai yawa. Sai kuma addu'a tsaki tsakin azumi da lokacin buɗe baki, shi yana cikin ladabin azumi, saboda mai azumi inna lisami inda fitrihi da'watan la turaddu. In dai ka zo buɗe baki, duk abin da ka roki Allah, Allah ya baka. Kawai sai dai ko ka gan shi take, ko ya jinkirta maka sai nan gaba, saboda yanzu an baka matsala ne, ba ma kai kuɗi ka lalace, sai a jinkirta maka haka dan fara zama da cijo, ka fara jin nauyin mutane, wasu abubuwan ba za ka yi ba, ko kuma kawai Allah ya maida maka abin wani lada ne sai ka zo lahira a baka. Su kuma masu irin wannan, duk wanda aka biya musu buƙata ma a duniya, gobe sai su ce Allah me yasa, ina ma a ce mu ma ajiye mana kai sai da muka zo. To sai kuma zikiri da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shan ruwa, akwai addu'a da ake yi kafin a sha ruwa ta Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulli shay'in an taghfira li dhunubi. Ba ma ki sai ka je malamin ko koya maka. In kuma an sha ruwa an gama, sai a ce zaba zama'u wa tallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Kaga shi an sha ruwa kenan, kishi ta tafi, jijiyoyi sun shiga, sannan kuma lada ya tabbata insha Allah. Wancan addu'a kuma ka ce Allah dan kai na azumi kuma arzikin ka ne zan buɗe baki, ka karɓa mani, kai ne mai ji game da abin da muke faɗa, kuma kai ne masani game da abin da muke aikata. Ina roƙonka da rahama ka ta komai, ka gafarta musu zunubai. To da haka daga cikin wannan kuma sai mutum ya san magana da zai faɗi, ya san abin da zai ci, ya san abin da zai aikata. Don duk mai azumi ko bai ci bai sha ba, in dai bai bar ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, Allah ya ce bai da buƙatar azumin sa. Hadisin manzo Allah, malami da qawla zuri wala amala bi laysa la hajata fi ayra ta'amuhu wa sharabuhu. To sannan kuma in an taba ka aka nemi izgili da kai, ka ce kai azumi kai, kamar yadda manzo Allah ya ce fal yaqul ahadukum inni sa'imun, inni sa'imun. To sai yawan kyauta da alkhairi da taimaka wa bayan Allah da yawan ayyuka na gari daban-daban da ake buƙata don mai azumi ya aikata. Dan uwa musulmi, wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa da muka so mu ambata wa junanmu dangane da wannan Ramadan wanda yake mai albarka. Sai yini wanda yake na musulmi, yadda ya kamata kowane musulmi in ya tashi ya waye gari, abin da ya kamata a ce ya yi na farko, abin da ake buƙata ga kowane musulmi ya aikata, babban abin da ya kamata musulmi in ya tashi to ya fara yin sahur. Kaga da asuba kenan ko, shine abin mafifici, ka jinkirta shi zuwa ƙarshen dare. Bayan shi kawai kar ma ka tsaya barci ya sha maka kai ko ka rasa sallah, ta yi masallaci ko gyangyaɗi kake nan zuwa tada ka, kana zuwa masallaci to.
To kafin ma a yi kiran sallah na salatu, ka yi alwala, ka yi nafila, ka zamna ka ci gaba da zikirin Allah. In ka shigo ka gaisuwar masallaci, ka fuskanci alƙibla, ka ci gaba da addu'a. Dan shi wanda yake masallaci yana masallaci ne in alwala shi bata warware ba ko kuma bai gulma wani ba. To kana nan dai Allah ne ya kiran sallah, sannan kana nan ka tashi kai rakatul fajr tunda kana masallaci. Yanta a gidan yayi lada, amma tunda kana masallaci sai ka tashi kai ka ci gaba da addu'a da karatun Qur'ani har a da sallah. In aka yi da sallah ba kana masallaci ba, zauna kullum ko so ɗaya a sati, ko so ɗaya a kwana uku, ko so ɗaya a wata, har rana ta huɗu. In ka tashi kai nafila raka'a biyu, za a baka ladan wanda ya aikin hajji da umara cikakku karɓaɓɓu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan ka yi sallah tare da jama'a, abin da ake buƙata kar ka yi firgit ka fita irin alama sallar munafikai kenan, ka zauna ka yi zikiri, ka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, zikirin da ake na bayan sallah. Sannan kan kana dama ka zauna har rana ta huɗu, wannan shine abin da yafi kamar da muka ambata. To sannan kuma lokacin walaha, kar mutum ya fashin walaha ko da a Ramadana ne, ya zama raka'a biyu ne karanci, raka'a takwas yawanci, in dai ba rama sallar dare ba ne za ka yi. Kuma ita wallaha an yi santa daga 11 abin da ya gaba, dan ta fi lada dan lokacin da ya zafi hina tarmadul fisal, kamar da hadisin annabi ya nuna. To sannan kuma abin da ake so, kaga akwai bacci, akwai hutawa, kaga sai ka je ka yi bacci bayan ka yi wallahi in takwas ka yi ta ma ko 9 na safe, in ba a wajen aiki kake zuwa na dole ba, kamar yanzu misali ma'aikata ka gaba za su tafi wajen aiki, ko a wajen aiki sai su yi nafila raka'a biyu, to sai ka kwanta ka huta don ka samu ƙarfin ibada, ka yi abin da ya kamata. Sannan in za ka kwanta ka kiyaye na dubban barci na magana da na aiki, kwanci a gefen dama, sannan kuma a magance addu'o'in da ake kafin a shiga barci. To sannan kuma mutum ya je wajen aikinsa, in lokacin sallah azhar yayi, ka yi sauri ka tafi masallaci yadda za ka je ka yi nafila na raka'a huɗu, dan so kake ka samu raka'a 12 na wanda kullum za a gina maka gida a aljanna. Wannan manzo Allah ya faɗa. Kai raka'a biyu na alfijir, kai huɗu kafin azhar, kai biyu bayan azhar, ka samu takwas. Akwai biyu bayan magariba, akwai biyu bayan isha'i. Ka karanta Qur'ani kafin a tada sallah, kana addu'a lokacin da na karɓa addu'a. In ka yi da sallah ka dawo, in kwanci za ka yi ka kwanta ka huta, in ba kwanci za ka yi ba kuma, to sai ka je kasuwa ka yi sayayyar abin da kake buƙata ko iyalinka kenan kafin lokacin shan ruwa, dan dai ka shagaltar da lokacin da aiki. Bayan la'asar in tafsiri kake zuwa ka je ka saurara, in ma kuma zama za ka yi karatun Qur'ani, to duka dai dama ce ka samu dama ka ɗan sarara kaɗan, ma'ana in aka sha ruwa aka yi buɗe baki, saboda kai ka san kana da aiki na tarawih da daddare. Kafin a yi kiran sallar magariba, ka yi wanka, ka yi alwala, kana zamna waje ɗaya da iyalinka ko kai kaɗai, kana addu'a, kana roƙon Allah kai tsaye, kana karanta Qur'ani ne, kana addu'a ne, kuna hira da iyalinka, ana rubuta muku lada. To abin da ya fi kyau lokacin buɗe baki yana yi kuma ka sha ruwa, ba sai ka tsaya ciye ciye ba, ka rasa kabbarar farko. Dan akwai hadisin annabi zai ce duk wanda ya samu sallah kwana 40, Allah zai ce a goge sunan shi daga cikin yan wuta, a goge sunan shi daga cikin munafikai. To yi ƙoƙari Ramadana ka same shi, bayan Ramadana ka ƙara da kwana 10. To da haka mafi kyan abin da za ka yi amfani da shi kuma a Ramadana shine ka ciyar da bayan Allah, ko da abincin ka ne ka dan raba ka ba wani, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abin da ya kamata bayan an yi buɗe baki, zama za ka yi a masallaci a yi tarawih, ko ma gida za ka yi ka ƙara shan ruwa bayan ka yi raka'an ka dai biyu ta bayan magariba, to sai ka dawo gida ka yi duk abin da ya sauka gare ka, ka yawaita zikiri, ka yi ta binciken abin da zai taimaka maka a rayuwa, kistoshi ne, sauraron tafsiri ne, bibiyar talabijin ne na malaman da ake sakawa a cikin TV, abubuwan da ya kamata ka yi dai don ka samu ka yi abin da za ka yi kuma ka kwanta da wuri, saboda ka san kana son ka tashi ka yi ibada cikin dare. Duk abin da yake na fina-finai ka kauce mishi. Balo, matasa a kauce wa balo da daddare. Ba wai daren ba ne ake batawa, a'a, in ba a yi barci ba to ai ibada. Ka san matasan mu ba sa barci kuma ba sa ibada. To sai a kiyaye wannan, a ji tsoron Allah, musan Allah yana kallon mu, sai mu yi sallar isha'i. Bayan isha'i ana nafila raka'a biyu, mu shagaltu da karanta Qur'ani. Ka saba duk kowace sallah za ka karanta ko da shafi biyu ne, shafi huɗu, abin da ake so karanci dai a Ramadan kai sauka ɗaya. Kuma ko da sabbi ka iya zuwa nasi, za ka iya maimaita shi sau biyu kullum. Magabata, Imam Nawawi ce shi ya tardo masu sauka kullum, akwai masu sauka biyu kullum, akwai masu uku kullum, akwai masu huɗu kullum, akwai masu biyar kullum, akwai masu shida kullum, akwai masu bakwai kullum. Kai a cikin alazkar na Imam Nawawi akwai masu sauka takwas kullum. To kai sai ka ga me kake iya yi gwargwado, sai ka gani ko da izi takwas ɗin kai kake iya yi kullum, idan sai ka kiyaye tun daga farkon Ramadan har ƙarshe. Ya ce ƙarshen dai su abin da suka gani shine sauka takwas kullum. To kaga dai wannan sha'ani ne na manyan mutane. Mu dai fa tashabbahu lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kilabi falahu. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala bayan sallar isha kenan fila raka'a biyu akwai tarawihi. To sannan kuma annabi ya ce ka tsaya ha kare dan a rubuta maka kwan dare kana sallah.
Ma'ana dai ka tsara wuninka na azumi da ba na azumi ba kai ya zama ɗaya. Kullum ran da kake azumi ta zama tana da bambanci da da baka azumi. Ka yi tukufa kuma ka kusanci malamai, kana tambaya, ka kusanci malamai suna ɗora ka hanya, ka kusanci malamai suna shiryar da kai, don ka samu ka yi Ramadanan ka na bana ya bambanta da kowane Ramadana. To da haka insha Allah tabaraka ta'ala wannan su ne bayanan da muka so mu gabatar na farkon Ramadan. Sabuwar sura ce za mu shiga ta shidda a cikin jerin surori a shekara ta shidda insha Allah. Galibi mukan yi mukaddimar surar mu fara gobe in mun dawo, saboda sakawa ne ake a TV kuma sai an sake maimaitawa. Sai muka ce to wannan bayanin tunda yana ɗaukar mu kusan minti 30, bari mu ja wannan bayanin a zaman mu na farko, mu ambata abubuwan da suka gabata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Gobe kenan kuma sai a ci gaba da tafsiri kai tsaye, kuma za a tashi ne insha Allah suratul An'am. Yana abin da muke fata da mu da ku duka Allah ya tara mu a cikin lada. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Abin da ke na kuskure daga gare mu da shi Allah ya gafarta mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya sa mu yi Ramadan lafiya. Allah ya sa mu yi Ramadan lafiya. Allah ya sa albarka a cikin wannan Ramadan namu. Allah ya sa wannan Ramadan namu ya fi na kowace shekara. Allah ya ba mu lafiya ta gangan jiki. Allah ya ƙara mana imani. Allah ya ƙara mana wadata. Allah ya raba mana tunanin abin da za mu yi buɗe baki da abin da za mu yi sahur. Allah ya raba mana tunanin abin da za mu yi ɗinkin sallah. Allah ya sauko mana da arziki ta inda muke zato da inda ba mu zato. Allah ya raba mana wannan tsoho da kowa baya so, shine talauci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu, ya tabbatar da mu da su akan shiriya. Allah ya shirye shugabanninmu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatanmu. Marasa lafiyar mu dukkan musulmi gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba su lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare musu abun sayan magani. Allah ya ba su ikon cinye jarrabawa. Likitocin mu Allah ya ba su haƙuri da kulawa. Mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ba mu iko mu yi amfani da lafiyar da ya ba mu cikin abin da yake so ya da shi. Magabatan mu tun daga Annabi Adamu zuwa yau musulmi, Allah ya gafarta musu. Mu da muka saurara Allah ba mu cika da imani kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah kare mu daga kowace irin talalabiyar rayuwa idan mana sutura duniya da alkiyama. Allah muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka. Allah ya ba Nijar zaman lafiya. Mai martaba ya yi umarni dukkanin ƙarshen tafsiri ne, ƙarshen wata ibada ne, a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a kamar yadda sarkin malamai ya ambata mana. Da haka dama abu ne da aka saba yi kullum. Muna fatan Allah ya zaunar da Nijar lafiya. Ƙasar nan tamu tana buƙatar addu'a, kuma a cikin azumi dama ce ta mu roƙi Allah ya kare mu daga wannan hare-haren. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Nijar zaman lafiya. Allah ya zamanar da Maradi lafiya. Allah ya sauko da sabon arziki fiye da na da. Sai dai in ya zo kuma Allah ya ba mu iko mu yi amfani da shi cikin abin da yake so ya yarda da shi. Kada Allah ya sa mu sake kurakurai da muka yi irin na baya. Gobarar da ta faru a Maradi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta zama kafara ce. Ta faru a yankunan ƙasar nan da dama, duk wanda abin ya shafa Allah mai da musu da alkhairi. Allah ya ba su ikon cinye jarrabawa. Allah ya ba su ikon cinye. Wata musiba ce Allah mun tuba, Allah ka ɗauke mana. Ta faru a makwabtan mu ma Nigeria, Allah Tabaraka wa ta'ala in wata musiba ce Allah mun tuba, Allah ka ɗauke mana. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabanninmu Allah ya haɗa kawunan su, ya tirsasa su akan yin adalci. Ko kuma Allah ba mu ikon da'a gare su da biyayya mutukar ba su kauce ma hanyar Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki shugabanninmu baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatocin mu. Mai girma shugaban jami'a da ya zo kawo mana ziyara, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fatan wannan jami'a Allah ya ɗaga ta, kuma wannan yaƙi da aka yi a kwanan baya na raba tsakanin ɗalibai maza da mata, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa yadda yau ma mun je mun yi ziyara a wajen tare da baban Alhaji Ramadan Chaduwa kenan. Da haka kuma aiki ya tafi kuma ana dab da samun nasara. Ya ce aiki ne da suka so su yi nan da shekara 16, har sun ɗora fandasiyon, sun yi duk ƙoƙari, amma Allah bai kaddara bai ce shi akwai wani bawan Allah da shi Allah yake so ya aiki. To da haka tunda Allah ya kaddara masa haka, Allah ya sa wannan ƙoƙari da ya zama sanadiyar ɗaukakar shi duniya da alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya saka masa da alkhairi. Dan ba ƙaramin yaƙi ba ne irin wannan aka tunkara, sai dai da aka nemi taimakon Allah kuma aikin Allah ne, sai Allah ya bashi nasara. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkanin masu kama musu Allah ya dafa musu. Karatun nan da ake jama'a bai yiwa muka ce kullum sai da ku, da haka muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Da mu da ku duka Allah ya ba mu tabbata kullum. Yadda mu za mu zo kullum kuma Allah ba ku iko ku zo kullum. Kuma Allah ya ba mu ikon tabbata kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ake karanta. Ba a karatu sai da masu karatu. Da haka yadda kuke ƙoƙari kuke ba da goyon baya da haɗin kai don a ci gaba da wannan aiki, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Shakka babu mun san kuna da dama za ku yi abubuwa da yawa, amma iya abin da kuke Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah ya sa ƙoƙarin ku a cikin mizanin ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Allah muke roƙo wannan majalisi namu Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa albarka. Mu kuma Allah ba mu ikhlasi, ya sa duk abin da za mu yi dan Allah, duk abin da za mu faɗa mu faɗa dan Allah.
Allah ya ƙara tabbatar da mu akan musulunci. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka cikin mu kowa yana da damuwa, Allah ba kowa maganin damuwarsa. Kowa yana da bukatu daban-daban, Allah ya biya mu kowa bukatun sa alkhairi. Allah ƙara mana rayuwar mu albarka, ya shirya mana bayan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya sa mu kare Ramadan lafiya. Ba mu manta da matasa ba da ba su da aure, maza da mata Allah ya aure da su. Duk wanda baya da aure musamman Ramadan nan Allah ya aure da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare abun aure, ya ba da kuma sana'a da aikin yi. Allah raba mu da masu zaman banza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba musulmi da zaman banza. Allah ya ba kowa sana'a da aiki. Wanda aikin shi ya tsaya Allah ya ba shi aiki mai albarka. Wanda ke cikin aikin yi fuskantar barazana Allah ya ba shi nutsuwa. Wanda jarin shi ya samu matsala Allah ya dora shi. Allah ya taimaki malaman mu da ƴan kasuwa mu da ma'aikatan mu da jami'an tsaron mu masu sana'o'in hannu, Allah ya ƙara sa musu sana'o'in su albarka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Duk abin da mu roƙa mana alkhairi Allah ya fi mu sani, Allah ya ba mu na sharri, Allah ya kare mu. Allah ga bayan ka gaba ɗaya ba mu san matsayin su wajen ka ba. Allah muna tawassuli da dukkanin ayyukan mu na gari baki ɗaya da muke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a tattare da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kar mu mutu da haƙƙin kowa. Akwai ƴan uwanmu manya-manyan malamai da suka kawo mana ziyara, duka Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya tako zo wajen nan ya zo wajen karatu kuma soyayya ta kawo shi. Saboda ana karatu da yawa a wajeje daban-daban. Da haka yadda muke son juna, muke son mu dan Allah, kuke son mu dan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada ma inuwar masoya dan Allah. Inuwar da ranar da babu wata inuwa sai ita ce inuwar al'arshin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada mu da ku aljanna. Allah ya tabbata mana da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ya gina masallacin Allah ya saka masa da alkhairi. Bukatun sa na alkhairi Allah ya biya masa. Allah ya ƙara ba mu tabbata, ya ƙara ba mu tabbata. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Allah hana mu saban Allah. Allah ya shirya mana iyalanmu yadda muke haɗuwa nan Allah ya hada mu a Darus Salam baki ɗaya. Da wannan muke cewa yadda kowa ya zo Allah mai da shi gidan shi lafiya. Ranar farko haka ta gada, kenan insha Allah za mu kiyaye lokaci, ƙarfe 4:30 za a fara karatu, ƙarfe 5:30 za a kare karatu. Abinda aka saba ana rubuta tambaya ne a ba da. In aka rubuta tambaya aka ba da, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma kenan kowanne gwargwaron da ya ba da tambaya, muna da ka'idodin da muka sha gaya muku ba sai mun maimaita ba. Akwai tambayoyin da ba a cika ba da amsa, muna zaɓen mafiya mahimmanci daga cikin wannan tambayoyin sai a ba da amsar su. Da haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu ma duk mai tambaya ba ana karatu ba ake tambaya sai a rubuta sai a ba Malam Usman. Kenan in an zo kafin a fara karatu sai a amsa ɗaya, biyu, uku abin da ya sawaka, tunda ba hilin fatawa ba ne, kai tsaye sai a ci gaba. Kuma wanda ya ji ba amsa tambayar shi ba, a kila akwai dalili ko na mantuwa ko na kaza. Kenan da haka dai ba fili ba ne na fatawa, fili ne na karatu. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya sauka ne yake amsawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma duk wanda zai tambaya Allah ya tambaya mai ma'ana, kuma ya tambaya wanda take mai muhimmanci ƙwarai. Akwai tambayar da ba ta jama'a ba ce, kai ne zaka samu malami maka bayani. Kenan da haka mu kiyaye da duka irin wayannan abubuwan baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Don muke ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma kama ballagtana Ramadan a'inna fihi min as-siyam wal qiyam. اللهم اجعلنا من عتقائك في رمضان. اللهم ارزقنا الاستقامة على دينك في كل زمان، في رمضان وفي غير رمضان. اللهم ارزقنا الاستقامة على دينك في كل زمان، في رمضان وفي غير رمضان. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصدقاتنا وسائر عباداتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم قد حوائج بلاد المسلمين جميعا. اللهم اجعل بلاد النيجر آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا عزيز يا غفور يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام برحمتك نستغيث. اصلحنا واصلح نياتنا وذرياتنا واصلح شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.